Sunana Shamsuddin Kokroko Abdulsalam Alidu, Daraktan Zaksaj Company Limited. To, kamar yadda kuka sani, lokacin hajji da umura ya kai, amma yanzu haka saboda muhimmanci umura cikin watan azumi, muna zuwa muku ne daga packaging da Zaksaj Company Limited muka shirya ma jama'a. Cikin packaging mu na umura akwai visa cikin, zamu ba ku flight, gashi nan, kuma abincin da za ta cin daga wurin nan duka yana cikin, kuma COVID da za a yi duka yana cikin packaging mu da muka ajiye na umura. Indai kuma wanda Allah ya fuwace mai iko yana son yi umura cikin wata azumi, zai kira Zaksaj Company Limited a kan lambobin da yake gwada kan screen nan. Allah ya da zai samu umura ya yi shi cikin watan azumi da sauki.
Watan Ramadan na 'yan tawaye, a buɗe ƙofofin aljanna daɗi azumi. Yana da daɗi Ramadan, watan da lada yake, marhaba bika azumi. Yana da daɗi Ramadan, watan da lada yake, marhaba bika azumi. Marhaba bika ya wanda ke saka ladabi. Marhaba bika ya kai farin cikin al'arabi. Marhaba bika hasken watan da kai dole abi. Ramadan ne.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. ‘Yan uwa masu kallon mu, yau Laraba, tafsirin malam yau yana da kwana 4 insha Allah. Yau malam ya tashi ne kan Suratul Hadid, wanda yake makiya au madaniya, amma dai a ruwayan Warsh makiya, wanda ke da ayoyi 28. To malam ya yi magana har ya ce sabba lillahi ma fi samawati wal ard, dukkan abin da ke cikin sammai da ƙasai duka suna tasbih ga Allah. Shi yasa ya nuna cewa mafificin ibada shine mutum ya yi zikiri.
Sura kenan na bakin ƙarfe. بسم الله الرحمن الرحيم.
ما في السماوات.
Allah ya ce abin da ke sama
وما في الأرض.
Masu hankali da marasa hankali duka.
والأرض.
Da ƙasa sabba da duka suna zikiri. Halitta duka. Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Ba wani abu face yana tsarkake Allah, sai dai mu ne ba mu ganewa. Tsarkake Allah ko shine zikiri. Zikiri kuma ba abin da ya fi shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga masahabai, zan ba ku labarin aikin da ya fi tsarki a wurin Allah, ya fi ɗaukaka darajar mutum a wurin Allah, ya fi mutum ya yi baiwan zinariya da azurfa, ya fi mutum ya haɗu da maƙiyi ya sare shi, ko shi maƙiyin kuma ya sare maƙiyin, ko maƙiyin kuma ya sare shi. Sahabbai suka ce, wani abu ne wannan? Sai manzon Allah ce, zikirullah, ambaton Allah. Ma zikiri ake ce masa sabiquna, wanda suka tsere wa mutane. Manzon Allah ya ce sabaqal mufarriduna, mufarriduna sun tsere ma kowa. Sai sahabbai suka tambayi manzon Allah, su wane ne mufarriduna? Zakiruna Allah kasiran wa zakirat, masu ambaton Allah da yawa su ne mufarriduna. Zikiri ya kasu da yawa, ya zo a cikin Alkur'ani, an wawaita shi kuma an dabaibaye shi cikin Alkur'ani. Ina aka dabaibaye shi, ina aka wawaita shi? Allah ya ce, ya allazina amanu zkurullaha zikran kasiran. Allah ce ku ambaci Allah ambato mai yawa. Ka gani an wawaita shi ke.
Sannan Allah ce, "Wasabbihuhu bukratan wa asila." Ku tsarkake Allah, ku yi zikiri safiya da maraice. Ka gana an mishi dai kaidi ke cikin Alkur'ani. Cikin Alkur'ani hana mu mu rabkana, mu manta da Allah, mu gafala gaba da zikiri. Ni Allah ya ce? Allah ya gwada cikin Alkur'ani, "Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum." Allah ya ce, "Wala takunu minal ghafilin." Zikiri, Allah ya gwada cikin Alkur'ani, in ana son tsira, ka yawaita zikiri. Allah ya faɗa cikin Alkur'ani, "Wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun." Zikiri, Allah ya taimake mu a zikiri, ku samu rabo ran tashin alkiyama. Ya musu wa'adi lada mai yawa da gafara. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Zikiri, har yanzu Allah ya gwada cikin Alkur'ani, wanda dukiya ko yaya suka shigar da shi a cikin gaba da zikiri ya yi asara. Allah ya gwada cikin Alkur'ani, يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. Zikiri, Allah ya gwada cikin Alkur'ani su ne ulul albab, masu amfani da ayoyin Allah. Allah ya gwada cikin Alkur'ani, إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا. Allah ya gwada zikiri a cikin Alkur'ani. Me Allah ya ce? Allah ya ce masu zikiri, in sun zikiri, ni kuma sai saka musu, yi musu zikiri. Allah ce, "Fazkuruni azkurkum." Allah ya gwada cikin Alkur'ani, shi zikiri ba abin da ya fi shi. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Allah ya ce, "Wala zikrullahi akbar." Zikiri, Allah ya gwada cikin Alkur'ani, shi ne cikamakin aikin kirki duka. Haji, me Allah ya ce? Fa iza qadaytum, shi ne cikamakin aikin alheri duka, shi ne cikamakin sa. Fa iza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka zikrikum aba'akum aw ashadda zikran. Fa iza qadaytum manasikakum fadhkurullaha inda al-mash'aril haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamin dallin. Allah ya gwada cikin Alkur'ani, shi zikiri ba abin da ya fi shi. Bai kamata mutum ya rabkana gaba da zikiri ba. Shi wannan sura da muke karantawa, sura ne da ke Ismullahi al-Azam, sunan Allah na ciki. Sunan Allah yana cikin suratul Hadidi tun farkon aya, inda Allah ya ce, "Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin." Ismullahi al-azam kenan. Allah ya sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard. Abin da ke sama da ƙasa duk na tsarkake Allah. Ko mai hankali da marasa hankali. Sai dai ba mu gane ba. Ismullahi al-azam yana ciki shi wannan aya, farkon aya, amma a cikin wal awwal wal akhir wal zahir wal batin.
'Yan uwa masu kallon mu, Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan Hausa Television na tafsirin Malam, kuma insha Allah kamar yadda muka alkawali, a kowane rana za mu kawo muku wannan tafsir. Shi yasa ku ci gaba da bibiyan mu akan website mu www.hausatelevision.com, sannan kuma ku like, ku subscribe, ku share, ku tafi tare da mu, mu tafi tare da ku a ko ina kuke a duniya. Mun gode.